Barka da zuwa tashar Baharun Nur TV.
Za a gane siririya, domin yanzu dattawa irin na da, maharba na da, wani ya jingine bindigarsa, wato daga nan wannan filan za ta kai wannan ƙarshen farar takardar nan, wani za ta zarta kaɗan kamar ɗan point ɗin nan, yawwa, saboda tsawonta. Saboda haka daga yayin da ya miƙa ta haka, ga tsawon hannu ga tsawonta, to saƙon da za ta kai ya isa. To in ka gani san saƙon za ka sha mamaki. Kowanne yana da dama da rashin dama, tsawon ko rashin tsawon a bindiga kenan. Sannan amo na ƙararta kenan ko rashin aman, shi ma duk wani abu ne wanda yake firgita naman daji, kuma ya ja mai ɗimuwa har ya kai kansa ga halaka. Kuma akwai wanda idan naman ya tashi, akwai taimakon da ake yi, naman sai ya yi rubas ya tadda kai, ko kana da kare ko kana da kere, ka saka mai ya kama. Duk wannan wani abu ne na taimako da mutane suke da shi ake yi. Wani aya Alkur'ani zai ja, wani kuma wani sage-sage ne na itace da garin magani zai sa wannan nama ya rubas ya tadda kai ka same shi. Wani kuma wani abin za ka ɗan cira na haki ka sa aljihu, sai naman duk daga inda aka koro shi, in ka tsaya cak, in Allah da sai ya zo kanka. Eh, sai ka jefa da kere ko ka buge pap ko kuma ka saki karanka ya kama. To sa ana bakin mazubi na farauta, kowa da irin al'adarsa. Wani sai ka ga dan tara hayaki, sai ya dan zuba garin magani, sai ya kira yaransa, sai a yi rumfa, kowa sai ya shaƙa, karnuka su shaƙa. Wannan taimako ne na ƙwaron daji. Duk ƙwaron da zai ƙwari, ma'ana wata baiwa ta jikin ƙwaron, kasan naman daji mafi yawa in ya gawarta ko wasu shekaru, aljanu suna hawa kansa. To wannan hayaki taimako ne na samun tsari a gurin Allah ake yi, kamar addu'a ne na wannan ƙwaron. Idan ya hau kan ƙwaron daji da zai kashe a kama a ci, to in Allah da wannan ƙwari na ƙwaron dajin, Allah zai kiyaye wannan kare, ba zai same shi ba. Kuna iya zuwa yin farauta ku kashe manyan namu ko ƙanana ku dawo. In kuka yi wasa, karnukan nan naku a shekara a kudu duk muna gani, wallahi ba za a shekara da su ba. Duk wanda daji ya kama, in dai kare daji ya kama shi, da ka dawo za ka gane daga ɗabi'arsa. Wani ya ringa dawurwura kenan, yana kaɗa kai hagu ko dama, yana yan makarkata kamar sanyi yake ji. Wani za a ga da majina na fita daga gurinsa, ka fahimce ni. Wani ga yana yage-yage na banza da haushe-haushe na iska, kai da ka gan shi kamar sabon mai taɓin hankali. To maza maza mai dawa sai ya ɗauko birgin da ya san Allah ya hore mai a yawan tambayarsa. To in ya hayaƙa musu, zuwa can gashinsa zai kwanta, bacci zai ɗauke shi, zuwa lokaci kaɗan zai dawo hayyaci. Idan ba a yi mai ban aka yi wasa, to ina tabbatar maka wannan karen wallahi ba zai shekara ba. Zuwa ɗan wani kwanaki kaɗan, wallahi kaka kamar yanda wabi na kaza, ɗaya da ɗaya karnukan duk dangwalin karnukan sai ya ƙare. In baka maru wannan birgin ba, baka san shi ba, baka da shi, sai ka tambayi ma'abuta sani wanda suke sama da kai, sai su gaya maka, sai su taimake ka. To wannan zai taimakawa mafarauci gurin rayuwar karnukan sai rayuwa ingantacce har shi kansa. Duk mutumin da zai shiga daji, to ya kamata in yi addu'a kuma ya birgin hayaki. In ya dawo daga daji lafiya, an huta ko ya wanka ko kafin wanka, to sai ya tara yaransa da kansa, sai ya hayaki na birgi, saboda ɗan abin da aka tattako. Ka san shi daji da kwazazzabai da inda za ka fada a cikin daji, kai daga zuwa wani gurin kasan nan gurin ba gurin zaman bani adam ba ne. Ɗan adam wani bai taba zuwa gun ba. Akwai duk wani gurin ka taka a daji, har abada wallahi ba za ka ƙara taka ba. Wani gurin in ka gan shi, wallahi a rayuwarka ba za a ƙara ganin gurin ba. Kuma an ka ga wani abin a daji, wallahi kai da ganinsa To sai dai illa ma sha Allah, ba za a ƙara gani ba.
To ban sani ba, na ji daɗin wannan jawabi da kai mana, ko in ce shimfiɗa, saboda ya ƙara ba mu wani ilimi, musamman tsari na farauta tun iyaye da kakanni da kuma yadda ake yin ta a zamanance a yanzu. A cikin irin namun daji wanda suke da ƙwari, da wanne aka yi arangama kuma ya aka karke? Na san akwai su da yawa, amma mu ɗau ɗaya mu bayani.
To. To ga wannan ke gaya ma, aran gama a dauji, wani sai ya gama farauta ma bai aran gama ba, saboda Allah ya tsare shi, baiwa ce. Haɗuwa da nama mai ƙwari ko wani haɗarin nama, wallahi duk tsautsayi ne, yana ɗaya daga cikin tsautsayin farauta. Allah kiyaye mu. Ka fahimce ni? Na ga cizon kasa an mutu, duk mai magani ya kawo gudunmawa bai magani ba.
Kasa dai wannan.
Eh, ai ta wuce wannan, dan baka ganin ta a gida ko akwai a lungun ku?
Mun yi da yayi mai kama kama ya kawo ta, amma daga nan sai ajiye.
Don na tabbatar maka a ƙwarin daji tilas ka sata.
Kasa.
Ai wannan fauzin ci yanzu a mutu, ba wani zagaye-zagaye.
Ita kasa.
Eh, ko ba duk mai dawa ne yake da makaranta ba, wallahi na kalubalanci kowane ne, sai daidai wallahi. Eh, ta ce za a gaban mu an mutu, duk ga da wayan suna nan. Kuma wallahi al'azimu daga Allah ba wani lokacin da ta yi cizon nan, mu ma da muke tafa da al'umma ba zugan mu ta yi cizon ba, shi kansa mai dawan abin da ya ba da gudunmuwarsa ya bayar, ko ni na ba da gudunmuwa ta magani na maciji ne, ko bai tasiri ba an mutu. Kuma yara biyu ta ciza, ɗaya Allah ya kawo shi gari, shi kuma wani dattijo Allah ya hore mai magani, ya ba da magani ya an warke, ba a mutum ba. Bayan tsawon lokaci kuma mun yi biyayya ga mutumin bakin gwargwado, kuma ya gaya mana abin da ya bayar. Wa dalili kenan. Amma za a tara dawoyi da yawa, in ta cizo wallahi sai dai kallo, domin makarin maciji baya mata, makaranta daban ne.
Da na maciji.
Eh, daban ne. Akwai yan baiwa kuma wanda a gani sun san maciji, sun san lakanin maciji, wasu duk muna dajin da su. Wani Allah ya hore mai, wani Allah bai hore, wani kuma dan mugunta Allah ya aika ba zai bayar ba.
Kuma
Ka san mutane ɗabi'a kala kala ce. Wani abin da ya ɗauka harkar nan, shi idan bai da wani yanayi na mu'amala da kai ko abin nan, ko ba a girmama shi an ce na ba, wataƙila ma jin haushin wani da ake tare da shi sai ya hana. Kuma da ɗabi'u na da can akwai rashin fahimta tsakanin mafarauta misali, ba wai sai ta gabar tsohuwa ta gari da gari ba, wani a tafiya ne mafaraucin wani baya ra'ayin wani, ko dan wani ya fi ɗayan mutane, ko dan wani ya fi shi da wani kwarjini ta wata hanya. Ka san ita a duk ni'ima ta Allah tana da hasada, to nau'i nau'i ne. Wani wallahi rashin wata fahimtar ku da shi sai ya san abin ya shafi janibin ka, sai ya hana maganin.
Saboda wancan rashin fahimta.
Yawwa, ba kuma zai fito ya gaya ma ba. Kasance mafarauci kamar kurman kogi ne, shi da kake gani garma ne uwar rufi. Eh, ko ba son mutum yake ba, to ba gaya ma zai ba.
Ta ciki na ciki.
Yau wata ciki na ciki. To Allah ya cire wani wannan ɗabi'ar, saboda akwai yanayi na mutane da yawa, ɗabi'a ce. Kuma akwai mutanen ƙwarai, mutanen kirki wanda ba sa ƙaunarsa ga wani ya ƙwarza ne. Su burin su su jagoranci duk yanda za a je lafiya A dawo lafiya da 'ya'yan mutane.
A dawo lafiya.
Tuna gani mai dawan yana jan tawaga amma babu ɗansa a ciki. Wani kwarewa ga Allah bai jarabta 'ya'yan nasa da son farautar ba. Wani 'ya'yan nasa fara suke mai baba wannan dajin kullum ana fama da shi, ya ce mai farauta muna da su duk mun san su, mutane da yawa bayan Allah. To kowa da irin yadda Allah subhanahu wataala ya tsara masa rayuwarsa yadda zai gudar. Na baka wannan bayani na kasa a taƙaice. To.
Ni akan kaina wanda ya same na zahiri wanda zan iya tunawa daga ciki, wato kare da kake ganinsa idan an tashi ƙwaron daji baya ji baya gani baya ganin komai a gabansa, ko dutse ne naman kawai yake kallo.
Saboda haka ya samu
Babu abin da yake kallo, saboda ka duk abin da ka sani shine yake shiba ya daki kututture kirjinsa ya buɗe ko kafarsa ta kare in ya sako ƙwaro a gaba, to baya ganin komai, komai zai tafi da shi.
Amma sai ya samu horo ko?
Ai ba a farauta da karen da baya horo, ai dama da horon. Ai duk karen da aka je daji da shi ko bai iya ba, aka yi Lahadi ɗaya, aka yi Lahadi biyu, aka yi Lahadi uku, in Allah da zai kama nama. Ni mun je da kare da ba taba kama ba ta fara kama gada. Wannan na ɗaya daga abin da ya bani mamaki a farauta, shi ma abin mamaki ne. Kuma mun gaji talis muna harin gari dab da gari, ba zato ba tsammani, ɗan doka ce kawai ɗan lanhu, ko tudun wannan teburin naka bai kai ba, kuma ɗan rariyar ruwa ce kawai hanya, ba wani faffaɗan burtali ba. Haka da na sako kafa ta falawa cikin ganye, kare put waiki kamar zomo, karen tana tashi taraf ta kama wuyanta. Waikin gada ne, waiki ne, waiki ne. Baka tambaye ni waiki ba, ko ka san wannan Hausar?
Saboda na ga kana shirin ba da amsa.
To waiki shi ne gada, waiki mai shan nono kenan, ko ya yi ta ba ba.
Jaririya.
Eh, matashiya ta bata wuce shan nono ba dai, kuma tana ɗan cin ciyawa, amma dai ba a yaye ta, eh, ba a yi mata gani ba. Waiki kenan. Wuf, tarab ya riƙe wuyanta, waiki ya kama. Kuma a farauta kan ba a kama gada ba.
Tun da kuka ji.
Eh.
Sai wannan lokaci.
Eh, ina tabbatar maka mun kusan fara hango gari.
Wani jeji ne?
Eh, a Kugawa ne. Eh, nan gabashin Zazzau ne. Eh, ƙasar Antau ne. Ta kama wannan gadar, sarkin dawa ma a ranar wani karfata wannan gada aka bashi ita kenan, wanda zo ba ina kama da bakware da abin nan da zabi haka a dajin. To kaga ba ta taba kama komai ba a duniya, ko ban sani ba ko ta taba kama bera, amma dai ita karyar rana aka zo da ita ko abin wuya babu a wuyanta. Bare ka ce karyar an mata, an zuba mata kwalliya ta farauta da muke zuba abin wuya ta kake, mu sa gagarabura, a sa goto, a sa da a wani, a sa rero a wuyan kare saboda ado. To ba ɗaya a wuyanta.
Wato dai kare yana da gagarumar tasiri ga mafarauci.
A ƙwarai da gaske, abin da aka magana sa a Qur'ani da hadis kuma akan farauta. Ai kare, ai ana magana farauta, ai kare ne lamba one. Eh, Qur'ani ya yi bayanin sa, hadis ya yi bayanin sa. An ka duba risala gashi nan duk an yi jawabi da ka'idoji duk na farauta, duk gashi addinance.
To wannan ne sai kuma wanne?
To wanda zan da gaya ma shine a Doma, Nasarawa State, tun Doma tana Doma bayan zuba. Ina baka wani labarin ya kai shekara 25.
Shekara 20.
Da biyar, eh. Muna dan hawan tsauni haka sannu sannu haka, sai birarruka matasa suna sama suna sama, ya muke bi. Ashe sama inda za ka ga sauƙin tsaunin kamar ka je hawa ƙarshe, ashe sabon fili ne fetal mai faɗin gaske kafin a hau ƙoƙuwa, ba mu sani ba. To muna ta muna ta muna tafe, kannuka suna ganin birrukan nan, sai kannukan mu suka yi sama. Birrukan nan, biri in ya ga kare ba ba a tsayawa.
Ba sa shiri.
A ba zai jira ba, ai ba zai jira ba. Biri da kare ba zaman lafiya, ai dole sai an buga. Da kannukan nan, kannuka ne a zababbu suka hwaɗawa a birrukan nan. Birrukan suna sama, ashe ana hawa sama ana ɗan gangarawa gefe haka kamar gaba, kogo ne ƙato. Uwan na ciki, gatan birin kuma yana ciki.
Gwaggwa. To yanda aka yi hakan nan, kankace mai naji ihun wani bare na. Eh, karnuka biyu ne wanda suke bi na na hau tsauna, kuma ga 'yan gari, 'yan madani wanda su 'yan ƙasa ne su biyu, sai wani abokin tafiya ta, su biyu suna can bayana, mu ne dai a gaba a gurin. To abin da zai faru, wannan bare da ya je gatan sai yo gaba, yana yo gaba, baran nan ya take, ya take, ya yaƙi, ya kai mai rida, shi ma biri ya sako mai duka wuf. Da ya riƙa kai mai rida yana kama birin, birin nan na jin zafi, ina gaya ma ya zura hannu a abin wuyansa ya bulala da shi tukunna. Na ji ƙararsa, eh, da baran kankace mai ya kama shi, shi ma ya wujijjiga shi, ya wurgo shi. Shi wannan baran nawa yanda ya faɗi, kai da ganin haɗuwar da ya kasan ya tashi daga aiki, ya tashi daga aiki. Juyawa ta da zan yi, da na juya gora hannuna na yanka mai duka, kaga haka taraf, yana riƙe ta yana fizge ta. Ba abin da zan yi nema sai na juyo, ina juyowa da gudu, shi ya ƙwace ta.
Ya ƙwace.
Wuf, ya ƙwace ta, yana ƙwace ta, juyo wannan da ne ni kuma da gudu, Allah ne ya tsare ni ban haɗu wannan gaɓa ba. Wannan Jatau ɗin da ya same shi, dama wannan baran ya mai illa, Jatau ɗin da ya rukume shi, shi ma ya riƙe shi. To Jatau ɗin gaskiya ba zai fasu ba. Wanda ya bani karen, kare ne tafiyayye, na taho da shi daga arewa. Karen da magani sosai na fiƙa a jikinsa, amma ya wujujjugu, ya sha wahala, ko da maganin ya tuya ya riƙe wuyan wannan gwaggon, aka suka yi ragas, karen a kwance a mace, birin a mace. Bayan mun sako tsiya-tsiya muka yo ƙasa, haka karen ya to yana kaman maye, yana maye, yana maye, kamar da nake gaya ma jeji yana kama kare, to haka karen ya. Kuma wallahi da muka dawo da karen gida mutuwa ya, amma biri ya mutu. Amma kare shi ma bayan an dawo gida ba daɗewa kare ya mutu. To wannan kaɗan abin da zan iya gaya maka, wannan zahiri ne ya samu, ba wani ba.
Ba saurare, shirin Maza Gumbar Dutse ke zuwa muku kai tsaye daga nan farin cikin al'umma, mita 97.3 a zango na FM, inda kai tsaye muke tattauna tare da Alhaji Usman Ma'azu Abdullahi Yakasai, wanda aka fi sani da Alaska. Kun ji yadda muka koro musamman dangane da tattaunawar da muka yi a wannan mako, wanda kuma kamar yadda na sanar da ku, za mu ba da dama domin a kira waya tambaya ko ƙarin haske cikin wannan shiri akan lambar waya 08174857777 da kuma 07044909044, inda kai tsaye za a iya kiran mu domin ƙarin bayani. To bayan nan, musamman wannan kaga kusan farauta muka fara daga ƙasa ƙasa, duk da yake mun aka la'akari mu a gurin mu za mu iya cewa namun daji ne na ƙasa, ko a gurin ku akwai irin kimar da kuke kallon su? Misali mun yi maganar ita mesa, maganar Kasa, kuma gwaggon biri.
kasa dai. Haka ne.
Mu samu ƙarin guda ɗaya sai kuma mu fara ɗaukar layi.
To ƙarin guda ɗaya, farauta ce ta gangan ko muka yi ta Arjana ta Kaduna. A wanda duk ya san dajin Kaduna ya san gawurtaccen daji ne wanda ya haɗa gaba ɗaya Afirka, gaba ɗayan West African sub-region gaba ɗaya. Dajin Kaduna wato kamar wani yanki ne daga cikinsa, tunda daji ne wanda ya to tun daga Mali ya hwaɗo Wato Burkina Faso, ya faɗo Nijar, ya tafi ya raɓi Benin Republic. Burtali ne guda fa, in ka duba map za ka gan shi. Ya raɓi Benin, ya taho, ya faɗo a Nijar yankin wurin Katsina, na rage ma zango, ya shigo dajin Rugu, ya taho Kaduna, ya shigo Birnin Gwari, sannan ya dawo ya linkin da Rijana. Hanya ce guda ɗaya. Daga Rijanan ya tura ya bi yankin Filato, ya haɗo Bauchi, ya tafi Yankari. Ya tafi Yankari, sannan ya wuce daga Yankarin ya shiga kudancin kudu, kuma ya haɗe hadda wurin Bayelsa, ya shiga Cameroon, ta nan ɓarin kuma ya shiga shine Hassan Bisa. To rassa gare shi da yawa, shi dajin yana da yawan gaske. To duk shekara a wancan shekaru giwaye sukan biyo wannan burtalin. Kaji an ce an gansu a kaza, an gansu a dajin Rugu, an gansu a Funtuwa, an gansu a Gusau. To wannan hanyar ce. Duk mai bi daga mai farauta zuwa masu mota ana ganin su zo tsallaka titi ga garke. To wannan garken Allah ya sa a farauta mun taɓa aran gama da su, kuma duk wanda yake dajin a farautar da sarakan dawan kabba wanda bai gudu ba da muka canza hanya. Kuma ga masu bindigogi da bawasa, attempt na harbi, ka gwada ka ce bari ka harbi, toron na gaba yana tafiya tungas-tungas. Rana ce ranar da na san na taɓa ganin giwaye a garke muraran zahiri suna tafi. Ko ba ankara ba, ana tsakiyar farauta aka gansu, aka yi kuwa, mutane suna ganin kamar kora ce. Duk wanda ya daga kai sai ya ga wannan ikon Allah, ga su a jere. Kuma yamma suke yi can inda kogi yake daga Rijana, yamma da Rijana in kai kogi ne, rafiya ne, za ka haura ɗaya, biyu, uku. Idan ka haura shi wannan kogi na uku, ko farauta muka je ba ma wuce shi. To daga nan kuma sun shiga daji sai illa masha Allah. Babu abin da babu daga kogi na uku na Rijana, kowaye ka gaya mai babu gari kusa sai illa masha Allah. Ka shiga daji wallahi sai dai abin da Allah yi, ko babu abin da babu. Kuma duk farauta an ka zo wannan kogin na uku, to na tabbatar maka farautar ka ta ƙare, dai kai haƙuri ka dawo. Don ko mazauna na daji tsakanin Gwari ko wani Kadara ko wani wane ne, daga nan dai zaman su ya ƙare, ba mai zama a gaba sai ikon Allah, sai abin da ka gani, ba kuma irin naman da babu. Kuma na gama duk mai farauta ko harbi ko takare baya wuce wannan zangon, saboda matsalar shi mai farauta dole ya samu gurin da in yayo farauta zai zo ya yada zango domin cin abinci. Da dajin Rijana da garuruwa daga yamma, to da naman da za a kashe a nan ƙasar a Najeriya ba inda za a kashe nama kamar nan gurin, gaskiya fi sabilillahi. Da garuruwa irin ƙananan garuruwa yamma da Rijana din, gaskiya babu da an kashe naman mamaki, saboda gandun daji ne na Allah, sai Allah shi ya san iyakar dajin. Kaga Rijana mun taɓa ganin gara kan ɓauna, kuma mun gana giwaye wannan zahiri. Kuma a giwayen, giwa ɗaya ya ta zo ta a zirma cikin tabo, duk dabarar da giwa nan za ka zo ka ga hikima a gurin giwa kamar mutum, ta karyo itace ta goya, ta karyo kowa ba daga nesa, don mun watse, kowa ya watse, har dawoyin da suka sa farautar. Tana karyo itace suna jerawa, suna jerawa, suna jerawa a gurin taban da ya tawada yin duniya nan suka wuni har sai haƙura suka. Sai malaman daji ne na federal government su suka je da abin da za su ɗau wannan giwa. A ƙarshe wannan giwa sai dai ta zama an kai ta A Wildlife Game Reserve. Dole iyakar abin da zai faru kenan da za a je namun daji. Wannan ni ga ne wannan na ga wannan tashin hankali. Kuma duk wasan kowa yana nan. Duk mai takaman maharbi ne shi ga ta ya harba. Ai ba wanda ya kwatata. Ai ba wai ya kwaran ba, ba wai kwaran wasa ba ce ba giwa. Ko a maharaba maharbin giwa daban yake, ka gaya wa kowa.
Kamar ya daban yake?
Eh, daban yake. Yawwa. Shi maharbin giwa da kake gani, shi maharbin giwa da kake gani, wato a maharba wallahi ba su da yawa.
Maharbin giwa.
Eh, ba su da yawa, ba su da yawa, ba su da yawa. Ni dai na san wani Sani Bauchi a Amarawa a ƙasar Katsina, a Katsina yake. Eh, Amarawa, mutumin Ɗan Ali ne sunan ƙauyensu. Ni mai gidana ne, Allah ya ji kansa ya mutu. Wannan maharbi ne tammi na duk fiye da tunaninka. Ya ga wata inda maharbi yake. Duk wanda yake jin wannan hirar, wanda ya shekara 100 a raye ko 100 da wani abu, ya san wannan maharbin. A ce shi ma maharbi ne, to yana da labarinsa a ƙasar Najeriya da kamar da Chadi. Maharbi ne international, ƙasa-ƙasa yake yawo. Wannan na san shi, na san gidansa, kuma ya taɓa min gayyata guda ɗaya, na taɓa binsa sau ɗaya mun zauna da shi. Kuma wannan saboda ƙauna ya ja ni ya bani lokaci, ina gadiyar zan farauta, na bi shi muka je wasu gurare da na ga abin mamaki a gurinsa. Sunansa Sani Baushe Amarawa, garinsu kuma Ɗan Ali, sunan garinsu Ɗan Ali. Yana ƙarƙashin shi garin, yana ƙarƙashin a yanzu yana ƙarƙashin a tsakanin Musa Local Government da Ɗan Musa Local Government, wa wasu to ba zan iya tunawa ba, amma dai garinsu a wannan local government ɗin guda biyu a jihar Katsina, wani gari Ɗan Ali, da yan area za su faɗi wani local government ne, Ɗan Ali sunan garinsu. Ana kiransa da Sani Baushe Amarawa. Da Amarawan ya suna saboda Amarawan ita ce wato kamar marayar Ɗan Ali ɗin, amma shi mutumin Ɗan Ali ne, ya gidansa na sani ya rasu. To sai Baba Mai Giwa, shi kuma ɗan Durin ne, shi ma wannan maharbi ne na giwa.
Giwa.
Eh, yana harbin giwa. Sai Baushe na Gimi. Eh, wannan maharbin giwa ne, maharbin zaki ne, duk babban ƙwaro wannan nasa ne, suna kashe shi.
Idan Allah ya kai mu sati mai za sai mu ji wani sirri ita giwa take da ita da har ya kasance maharbanta na daban ne.
Eh, gaskiya ne.
Insha Allah. Yanzu na ganin za mu dawo gurin masu saurare kamar yadda na sanar da ku. Za mu buɗe layukan wayar mu 08174857777 da kuma 07044909044. Salamu alaikum. To da muke magana?
Dan tsaye tana tare da rashin ya gama da hukumar kamar hukumar ɗinki a jihar Bauchi.
Daga jihar Bauchi. Masha Allah, ya Bauchin?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
To ga Usman Alaska.
Yawwa, hakika na yi wa babban bako barka da zuwa wannan fili. Fatan alkhairi da ya fatan Allah ya ɗaukaka da Rahama Rediyo. Ko da yaushe muna tare da ku a cikin wannan shirin. Sannan kuma da daɗawa duk da na daɗe ban yi wannan shirin ba dan ta taɓa biya ta zuba madakin Kano, Ubangiji Allah ya mara rahama.
Amin, mun gode.
Ke namu na kuma karamar hukumar da ke a jihar Bauchi ma sauraron Rahama Rediyo.
Muna godiya. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, musamman ta'aziyya da kai a wannan lokaci.
Mun gode.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yau kana tare da Umar Ofisa Abdullahi mai fata.
To Umar Ofisa.
Yawa, tambayar ta ga bako. Kamar toron giwa da ake faɗa, shi ne jagora gaba ɗaya a cikin wannan kuma duk irin matsalar da suke a ciki na ba za a ɗauka irin mutane da giwaye da ya fi ƙarfin su kenan, shi ne dukiya kamar wanda ke tambaya da zai shi ya.
Magana yake akan toron giwa. Wai shi toron giwa dai ya fi sauran giwaye ƙarfi, shi sa ya zama toron giwa?
Eh, to ai kalma ta toron giwa Hausa ne, ya kiyaye, wannan Hausa ce. Ka san a raƙumi akwai amale. Shi amalar raƙumi in ka gan shi ba sai an gaya ma wannan amala ba ne a raƙuma. Akwai bajimi, a ce hurtumin sa. To a cikin shanu ya bambanta daban. Ko tafiya ake yi a garken shanu, za ka ga duk wanda yake gaba, ko dai ainihin uwar garke ta saniyan za a ganta a gaba, ko ka ga wato shi hurtumin san a gaba, ko shi yana baya. Normally wannan al'ada ce ta dabba. Saboda haka shi toron giwa, duk inda toron giwa yake a gaba za ka gan shi tankas. Idan da ka ana cewa giwa bukkar daji, idan ka gano giwa ta kai giwa daga nesa, ya ka zato wani tudu ne na wani kamar wani tarin dutse ko wani ƙaramin tsauni saboda girmanta. Yanzu malaman daji idan bakin giwaye suka zo Najeriya, to za su ware ma giwar Chadi, za su ware ma giwar Cameroon, za su ware ma giwar Central Africa, za kuma su nuna ma ta Najeriya, saboda baiwa ilimi abin da suka yi kenan. Ina fatan an fahimta. To shi toron giwa in ka gan shi kasan shi ne, ba tambaya. Ya kuma a gaba yake. Kuma giwa ba ta tafiya ba a garke ba, ka gaya wa kowa. In rana kuma ta take, to duk inda inuwa take za ta nemi inuwa ta huta. Al'asar na yi za ta yi gaba, tana cin dare a tafiya. Duk inda ta sa gaba, to dare ta fi cin dare a tafiya har safiya har. Amma in rana ta take, duk inda take kaga giwa yana gewayawa ko yana kare itace ko yana na, to lallai ka duba suna nan da yawa a gurin. In namijin ka gani, matan nana kuma 'ya'yan suna gurin. Eh, ta normally a garke take tafiya ɗabi'arta.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Mai Asma.
Kuma ina yi wa babban bako barka da zuwa. A gaskiya mun ji batutuwa da ya tattauna gaskiya sosai. Ya ƙara mana ƙarfi, mu ma ya kamata mu san sirrin dajin nan. To amma tambayar da zan yi wa babban bako, ka san an ce idan baka san gari ba, Hausa sun ce ka saurari da ka. Shin mu matasa ne yanzu, ko ta yaya ma zan fara kullo shiga dajin nan? Muna da sha'awar shiga dajin nan, amma ba mu da ilimin shiga daji. Wannan shi ne a taƙaice. A ƙarshe ni ma ina miƙa ta'aziyya ta tabbatin madaci, Allah ya masu sa, Allah ya kansa, Allah sa kuma rama cikin shi, Allah ta kuma cikin na rama sai ta zaɓi asirar shi ta saboda a tashi lafiya.
To sai billahi mai Asma. Lallai bayanan da kai sun zama sai billahi.
Gaskiya ne. To.
Ko mu ƙara ɗaukar wata wayar sai mu haɗe.
Eh, to fa yayi daidai.
Assalamu alaikum.
Assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To da muke magana?
Ina magana da Alaya wala Ahmad wanda da yi wa ban wanda ta dace.
To Aliya wani Ɗorayi, kai ne mai na ƙarshe.
Ni ne mai waya na ƙarshe.
Eh, na ga lokacin da
Da sarakan daji ina kawo gaisuwa.
To suna.
Muna amsa, godiya miki.
Allah ya bar suna abin ki.
Allah ya amsa.
Ba da zaman lafiya, Allah ya tabbatar da mu akan gaskiya.
Allah ya amsa.
Idan Allah ya tura ma
Allah ya amsa.
To ni ban da ban an taɓo mun a to amma dai bara dai in shi.
Allah ya amsa.
Ina da wani babana babban mafarauci, giwa nawa ya kashe Alayhi dan Dauda gidan shanu.
Allah ya saka ma da alkhairi. Ai ka san dai mafaraucin ne dan Dauda. Ba wanda bai san mafarauci ba ne.
Yawwa, babana ne ke.
Eh, ko dai kakanka ne so kace ka dan taba shi.
Jika da kaka ba.
Eh, amma babanka ya kasan dan mafarauci ne, kuma kowa ya san a Kano dan Dauda mafarauci ne.
Yawwa,
Kuma aminin Malam Sani Batura ne, ka dai sani.
Yawwa, ƙwarai kuwa.
Eh, amin, amin.
Saka da alheri, Allah kuma ya ji kan mai shirin nan shi ma.
Allah ya ansa.
Amin, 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 amin.
Suna bayan tasu.
Amin.
To gashi mun ɗauko, sai dai lokaci ya yi daidai da ya kamata mu kintsa shirin a wannan lokaci, amma insha Allah kamar yadda muka yi muku alƙawari, sati mai zuwa da yadda
To me baka ba mai awa ba mai Arsenal ansa.
Za mu tura.
Da kai tostin.
Kuma manta na ina ganin lokaci ya yi bawa.
To.
To a gurguje, a gurguje.
To mai Arsenal da kace sha'awar farauta. Tunda dama farauta za ka iya, tunda mai Arsenal ne kai, dan bal ne kai, kana da gas a jikinka. To ka tabbata mai Arsenal ka tanadi kishi da yunwa da kwana inda baka saba ba. Kuma sauran bayani wannan kuma sai an haɗu da kai sai a ƙara maka bayani. Amma muna maraba da kai ko mun gode har kake sha'awar sana'ar mu da harkar mu, kuma idan ka fara yin ta ba za ka so ka daina ba saboda daɗinta da zumunci a ciki da karamtawa da ƙaunar juna a cikin harkar farauta matuƙa da gaske. Kuma ko gari ka je baƙunta ba ka san kowa ba, to na tabbatar maka kakka tafi gidan liman ma, ka tafi kawai gidan sarkin dawa ka ga yadda za a karɓe ka. Eh, iyayena limamai ku yi haƙuri, domin mu za mu karɓe ka ma komai da komai. Aka mafarauta muke da kara da zumunci. Limaman ma sun shaide mu da malama.
Akwai yan rakiya da dama, akwai Tijjani Almu Ƙofar Mata AC admin, sai kuma Abdulkarim Alali, Alhaji Ma'azu Jigawa, Muhammad Tukur Bauchi, Umar Lawan, Suleiman Usman Adam da kuma Nura Musa Muhammad Provost, Hanza Ataka.
A cika. Hamza a cika.
To Hanza kawai aka rubuta. Abdullahi ne wannan Kashin Dila, sai Zangina Sarkin Baka da Ali Ali Roget.
Kabo. To akwai Alhaji Audu Zato.
Sai kuma Ahmadu Mai Dawa.
Akwai Alhaji Audu Zato daga ɗan Jatin, baƙonmu ne, Jigawa State. Shi ma da shi muka je, shi ne aka yi mista aka faɗi sunan babana a madadinsa. To sunansa Alhaji Audu Zato ɗan Jatin. Akwai Tukur Baushe daga Bacirawa, shi ba yana nan gurin da sauran rakiya.
Sati mai zuwa da yadda.
Ƙwarai kuma da masha Allah.
Masu saurare, ku biyo mu sati mai zuwa da yadda Allah inda za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Nake cewa bisalam.